Najeriya na gogayya da ƙasar Indiya a matsayin ƙasashe biyun da suka miƙa ƙudurorinsu na karɓar baƙuncin wasannin Commonwealth na shekarar 2030 kafin cikar wa'adin da aka bayar na 31 ga watan Agusta da ya gabata ga duk wanda ke sha'awar karɓar baƙuncin ya miƙa buƙatarsa. Sai dai tambayar da ke yawo a zukatan mutane ita ce, ko Najeriya tana da abubuwan da ke sa a baiwa ƙasa hurumin karɓar baƙuncin wannan wasannin a babban birnin tarayyar Abuja kamar yadda ta ambata. Abubuwan da suka kamata a sani kamar yadda bincike ya nuna su ne: karɓar baƙuncin abu ne da ke buƙatar kashe maƙudan kuɗaɗe, wanda a wannan dalilin ne ma ya sa ƙasar Afirka ta Kudu ta janye ƙudurinta na karɓar baƙuncin wasannin a shekarar 2022. Ita kanta Najeriya ta rasa wannan damar a shekarar 2014, inda ta sha kaye a hannun Scotland. Baicin kuɗaɗe da ake buƙata, shin Najeriya za ta iya gogayya da Ahmedabad na ƙasar Indiya wajen samar da tsaro, tarbar baƙi, samar da wutar lantarki ingantacce ga mahalarta wasannin daga kusan ƙasashe 70 na duniya? Idan dai har Najeriya ta samu nasarar amsar baƙuncin wasannin na Commonwealth a shekarar 2030, za ta kafa tarihi a matsayin ƙasar Afirka ta farko da za ta karɓa baƙuncin wasannin, wanda hakan babban ci gaba zai kawo da kuma ɗaga martabar ƙasar da nahiyar baki ɗaya, in ji masana. To gare ku masu kallon mu, wane fata kuke wa Najeriya a ƙoƙarin karɓar baƙuncin wasannin na Commonwealth? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa.